Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Daga Mali, propagandan ƙasar Faransa na cewa Mali za ta faɗi ya zo ƙarshe, su kansu sun tabbatar da haka, sun gaji, sun daina. Haka kuma a cikin tafiyan General Tchiani da aka ce mishi ai ma'aikatan Somaïr ɗaya kamar soji biyu ne, ya maida ya ce to shi dai a ganin shi soji ɗaya kamar ma'aikacin Somaïr 10 ne. Zan mu yi fassaran wannan abun da ya faɗi. Da kuma albishir ga musamman ma masu bin hanyar Agadez Arlit na cewa insha Allah lokacin nan ya kusa ƙarewa na wahala, gyaran hanyar nan nan da ba da jimawa ba za a fara shi. Kafin mu shiga labarun mu, 'yan uwa, Tchiani baiwa ne daga Allah, mutum ne wanda yana yin wani abu kawai amma natural ne, ɗabi'an shi ne. Ku diba wannan bidiyon ku saurara, da Hausa ne. A zuwan shi da ya iso Zinder, Prime Minister yana nan, Gouverneur na nan, da sarki yana nan, sai yake tambayan su wai kaman sun ma shi makami. Sai hamma da ya isa wajen sarki yake cewa wai mu ne kuke jira a haka, kamar magariba ta yi, dare ya shiga. Ku saurara ku ji.
Mun kai ku magariba ko? Barka. Ya sannu sannu. Ah, mun kai ku magariba. Ça va, monsieur le gouverneur? Ya. Ka riga yau mu. Ça va, monsieur le préfet. Merci. Ya sarki. Barka dai. Mun sa ku jira. Hanya ce sai a hankali. Amma ita wagga tana da sauƙi. Jama'a duk lahiya ko?
Wannan shine shugaba wanda kawai baya wani protocol na shugabanci, baya wani girman kai na shugabanci. Mutum ne wanda ya ɗauki kanshi shi ma ɗan ƙasa ne, Allah ya kawo shi wannan muƙamin don ya yi ma ƙasa aiki. Alhamdulillah, General Tchiani ya isa Zinder, zai ci gaba kuma da ziyarce-ziyarcen shi Diffa da Maraɗi. Duka ana nan ana shirye-shirye. Maraɗi na gani sosai su ma fa shara da gyara da komi da komi da shirye-shirye duka ana cikin yi. Allah ya sa a gama duka wannan visit na Baba Tchiani cikin lafiya. Yau kuma dimanche kenan akwai babban taro na General Tchiani da mutanen Zinder a nan cikin stade kin Zinder. Abubuwa masu mahimmanci na tafiyan Baba Tchiani. Ba kawai visit ba ne irin na ya je ya gani mutane, a tattara mishi, a yi wace wace, a gaida, a ɗauki photo, a ɗauki bidiyo, a watsa shi don a ce Baba Tchiani ya hita ƙasa. A'a, tafiya ce yake ta aiki. Abu biyu wanda ya kamata mu lura da su. Na farko, duk garin da Baba Tchiani ya tahi ana yin taro na 'yan ƙasa wanda ake zuwa a zamna da mutane da gouverneur da sarakai da mutanen ƙasa, a yi hiɗabi, a sasanta. Sannan kuma Baba Tchiani sai ya mai da wannan tafiyan tashi mission ne da dole duk inda ya tahi sai ya tahi ya ga sojawa. Ku lura da abun nan, yana iya zuwa gari, yana iya zuwa misalin Dosso, Tawa, Agadez, Maraɗi, Zinder, kawai a haɗa mutane a stade, a yi discours, a yi magana abun da za a yi magana, ya je ya zamna ya yi réunion da gouverneur da su AD da ma'aikata wanda ya kamata su gani menene za a gyara, ya riƙa tafiyan shi. Amma bai yi haka ba Baba Tchiani, sai duk inda ya tafi sai ya tayi wurin kan wurin compagnie na Force de Défense kinmu na sojawanmu don ya jinjina musu, ya ƙara tunatar musu kuma da cewa mu tashi mu gyara ƙasarmu, mu kama ƙasarmu. Ya ci gaba kuma da musu alƙawali na cewa za a ɗauki sojawa, za a siyo kayan yaƙi, amma su ji daga bakin shi, shi kanshi farkon responsable na ƙasa, ya bayyana musu me yake so ya faɗa musu direct, ya ba su nasiha kuma ya ba su encouragement. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da fatan mun lura a cikin wannan tafiyan da Baba Tchiani yake. Abu na biyu shine na cewa duk inda ya tahi yana maganan abubuwa na matsala tabbaci wanda ake magana a bisansu. Tillabéri, zancen tsaro da zancen hanyoyi marasa kyau, hanyoyi marasa kyau duka Niger ne. Muna gani Baba Tchiani le 5 Octobre ya tahi Tillabéri. Bayan shi ba a jima ba, ba a yi wata guda ba, muka ga an fara gyaran hanya Feriya Tera, hanya tsawonta kusan kilomitar 112. Wurare duka inda ya bi ana diba matsalolin da ya kamata a gyara kuma ana gyarawa. A nan muka zo ga albishirin masu bin duka hanyar Agadez Arlit. Hanyar nan idan 'yan uwa kun diba, wai an yi ta ne a 1978. Ba a taɓa gyara wannan hanyar ba ta Agadez Arlit tun da aka yi ta sai a 1987. Tun 1987 gyara kaɗai da aka taɓa yi ma wannan hanyar, ba a taɓa yin wani ba. Siyasan mu an yi farkon zaɓen Ali Saibou A 1989 ina ga kuma ba zaɓe ba ne na siyasa na parti politique. Farkon zaɓen politique da aka yi shi 1993 zuwa Mamman Usman, bayan shi aka yi shugabanni ko da juyin mulkin ko kuma zaɓe na demokrasiyya, shekara fiye da 37 wannan hanyar Agadez Arlit ba taɓa gyaran ta ba. Yanzu Baba Tchiani gashi nan alƙawalin da yake yi kuma aikin da muke gani yana yi na cewa nan ba da jimawa ba, nan da wasu tayu 'yan satuttuka ko kuma wata ɗaya ko biyu za a fara gyaran wannan hanyar, hanyar wanda duka arzikin Faransa babban kashi a cikin shi daga wannan hanyar ya bi, suka ɗauki uranium suka hidda, amma ba su gyara ta ba. Ga Baba Tchiani yanzu ya zo ya gyara. Kenan albishir na jin daɗi ga mu duka 'yan ƙasa, kuma wahalan nan da insha Allah za ta ƙare na gargada da wahalan nan na cewa hanya wanda tsawonta kawai kilo 230 da wani abu ne, wai motocin kaya suna yin kwana 2 ko kwana 3. General Tchiani convoi kin shi awanta 8 don ta yi gudun ta kilometer 200 kawai tsakanin Agadez da Arlit, awa 8 a motoci kat-kat, wanda duka Niger dai motocin president za a ce su suka yi kyau ko su suka yi lafiya da kula, amma wai duk da kyansu awansu 8 a bisa wani hanya. Ya ne ga motocin 'yan kasuwa, ya ne ga motocin jigila, ya ne ga motocin amma ɗaukan kaya? Gashi nan General Tchiani ya ɗauki alƙawari, kuma nan ba da jimawa ba zan mu gani an fara gyaran wannan hanyar. Masha Allah, jinjina kenan ga Baba Tchiani. Cikin tafiyan shi a Arlit kafin ya je Zinder, a Somaïr da ya zamna da ma'aikatan Somaïr, ya musu jinjina, ya musu alƙawalin na cewa za a kawo musu kayayyaki na kula na aiki, mashin kinsu na tono uranium wanda suka ɓace za a gyara musu, za a kula da lahiyansu. Kuma har yayi wata magana ma ta ba da dariya, amma magana ce wanda tana ƙunshe da abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Ya ce a cikin 'yan Somaïr kin wasu ma'aikatan cikin gaggaisawa da suke, sai wani ya ce mishi ai Seyni Kountché a wani lokaci ya ce ma'aikacin Somaïr ɗaya kaman soji biyu ne. Kenan yana nufin muhimmancin uranium da muhimmancin abin da suke. Baba Tchiani ya ce in dai da gaske ne Seyni Kountché ya faɗi wannan maganan, ba laifi ba ne, kuma Allah ya mushi gafara. Amma Baba Tchiani ya ce to shi kuma da sunan shi General Tchiani yana ganin cewa a yanzu tafiyan da muke na ƙasar mu Niger, soji ɗaya ya yi ma'aikacin Somaïr guda 10. Ya sababi très simple, babu wani kwanace-kwanace. Ya ce a yau ko me muke yi na cin gaban ƙasarmu ko na bunƙasa ƙasarmu ko na gyaran ƙasarmu, idan ba mu da zaman lafiya ba zan mu iya shi ba. Somaïr yau idan sojawa ba su kare Niger ba suka kawo zaman lafiya, ba zan mu iya yi ba. Lakwal, kasuwanci, noma da kiwo, gyaran hanya, ko me muke idan sojawa ba su kare ƙasa ba, ba zan mu iya ba. Shine ma Baba Tchiani yake cewa soji guda kamar matsayin ma'aikacin Somaïr guda 10 ne, kuma abu ne cikin hikima. Alhamdulillah dai ya ƙara jinjina musu kuma ya ci gaba da yi musu alƙawali na gyara. Maraɗi mun gani su ma masha Allah, shara da gyara da kula da komai da komai, suna matuƙar ƙoƙarin su. Insha Allah, Allah ya kai muku Baba Tchiani kuma lafiya. Sai mu faɗa ƙasashen mu na AES. Propaganda kin da Faransa ta yi ma Mali na fiye da wata guda, mediyan Faransa babu wanda bata tsaya ba, tana kawo maƙiyan Afirka, tana kawo maƙiyan AES, tana kawo maƙiyan Mali, suna cewa ai an kewaye Mali da 'yan ta'adda, Mali bata shigowa, Mali wane ne da wane ne. Muna cewa Faransa, tunda babu wata media da ta yi ma Mali wannan propaganda kin kamar mediyan Faransa. Yanzu sai muka gani daga France 24 sun fara canza tafiya, wai suna cewa ai daman ne 'yan ta'adda ai ba ɗaukan Mali ba ne, a 'yan ta'adda ai daman ba su da ƙarfin da za su ɗauki Bamako, 'yan ta'adda daman ba a shirye suke ba su yi wannan abun, sun jaye daga baya tunda sun ga cewa Mali ta tsaya alhamdulillah da sojawanta da sojawan AES, matsalan essence kin an cin mata, ƙaryace-ƙaryacen tsaron an cin mishi. Kuma a nan nake kiran duka mutane 'yan social media, musamman wanda Allah ya ba mu wata platform, kusan da cewa yaƙin media nan da ake, wallahi abubuwan da muke ƙoƙari muna yi na wayar da kan mutane abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kenan mu kula, mu riƙa ba mutane abubuwa masu muhimmanci, mu riƙa kare ƙasashenmu, mu riƙa kama ma amma hukumominmu nan da sojawanmu, tunda yaƙan mu ake ta ƙasa, yaƙan mu ake ta social media, yaƙan mu ake ta politic, yaƙan mu ake ta komi. 'Yan politic su yi nasu, sojawa su yi nasu, mu ma 'yan social media da media gaba ɗaya mu yi namu yaƙin don mu kare ƙasarmu tare biiznillah. A labaranmu kenan na yau, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.